Ta biya ba. Kamar yadda nake faɗa kullum, da yawan matasa suna kuka da rashin aiki, rashin aiki, rashin aiki. Kowa ya gama karatu yana yunƙurin sai gwamnati ta bashi aiki. Wallahi ba wata gwamnati da za ta iya ba kowa aiki, babu ita. In ma ta yi muku alƙawari, ƙarya ne, babu ita. Ba wata gwamnati a kowace ƙasa take da za ta iya ba wa ma rabin 'yan ƙasar ta aiki, babu ita. Idan za a yi maka lissafi dalla dalla dan ka fahimta, za ka gane haka. Yanzu mutanen jihar Kano, mutum nawa ake kiyasin adadin mutanen Kano? Miliyan 20. Wannan tsohon lissafi, miliyan 20 kullum ake cewa ana hasashen mutanen jihar Kano miliyan 20 ne. To ka je ka tambayi ma'aikatan jihar Kano na state government da na local government duka nawa ne? Gaba ɗaya ba su kai miliyan 2 ba kaf. Wannan ne maka ƙarshen lissafi kenan. A miliyan 20 da local government da state government ba za ta iya ba miliyan 2 aiki ba duka. To miliyan 18 kuma ya za su yi? To yadda za su yi, daman haka Allah ya tsara. Za ka iya samun attajiri ɗaya, Allah ya ba shi ƙarfin arzikin da zai iya ba wa mutum 1000 aiki. Yanzu kwanan nan wani kwamishina mai ci a wannan gwamnatin yake bani labari, ya ce, "Malam, yanzu daga yaye wani attajiri muka je, gayyatan mu yayi, dole dole gwamnati ta sa mu je, saboda ba ƙaramin riƙewa gwamnati ɗawainiya yake ba, wajen mutum 5,000 suke aiki a ƙarƙashinsa." Ya ce kuma wallahi yana rayuwarsa ba ruwansa da gwamnati. To duk gwamnati mai wayo irin waɗannan take nemowa, sai ta tallafe su. Tallafa ba shine ta kawo kuɗi ta basu ba, su suna da kuɗi, amma harajin da ake karɓa a hannun irin waɗannan gwamnati tana rage musu, saboda su ma suna rage mata me? Nauyi. Dan wannan mutum 5,000 ɗin in ya sako wa gwamnati su, bala'i ne. Me ma'anar sako su? Ba wai su taho ya ce su zanga-zanga ba, a'a, yanzu da zai rufe kamfanin, nauyin kanwa zai dawo? Gwamnati. Domin a cikinsu akwai wanda zai tafi ya yi sata. In ya satan nan, 'yan sanda ne za su kama shi. Wannan ɗawainiyar gwamnati ta komawa. Dan ƙarshe idan alƙali ya ƙulle shi, kurkuku za a kai shi, wa zai ciyar da shi? To ashe kaga gwamnati, waɗannan irin mutanen attajirai su gwamnati take ja a jiki don su riƙe mata nauyin al'ummarta. To su kuma irin waɗannan attajiran, me yake ba su damar su saki kuɗinsu a cikin mutane? Gaskiya da amana. Da haka da zarar samari sun zama maha'inta, kowa so yake ya kuɗin wuri, to su waɗannan attajiran abokan juna ne, suna hira. Akwai inda suke haɗuwa, wasu suna haɗuwa bayan sallar isha a gidan wani a ci abinci, ai hira. To da sun zo hirar kamfaninnikan su suke, ni ma wani yaro ya cuce ni, ni ma kaza, ni ma kaza, to sai su fara janye kuɗin su. Sai kaga da yana da mutum 1000 a ƙarƙashinsa, yanzu ya mai da su 500. Sauran 500 ɗin ya kwashe kuɗinsu ya mayar aljihunsa, saboda shi mahaukacin ina ne, kuɗin da ƙila gada yayi, ƙila wahala yayi ya samu, kawai ya zo ya saka maka su a wata 2 ka cinye masa, ba zai yiwu ba. To ashe kaga gaskiya da samari za su riƙe ita za ta sa su samu aikin yi. Amma matuƙar samari ba za su riƙe gaskiya ba, wancan yayi cuta, wancan ma yayi cuta, to billahi lazi masu kuɗi za su kwashe kuɗaɗen su daga kasuwa, za su mayar su ɓaɓɓoye abun su. In kuma suka ɓoye, ku ne farkon wanda za ku fara shan wahala. Wani zai gwammace da ya fito da kuɗinsa ka lalata masa a wata ɗaya ko a shekara ɗaya, gwanda ya aje kayansa ya rinka cin abinsa a hankali, iya abin da ya rage masa na rayuwa ya mutu. Daman ya yi shekara 60, yanzu ƙololuwa a hasashensa in ya kai 10 ma ya yi da kyau, in ya kai 15 ya sha. To sai ya aje kuɗinsa, ya san wannan kuɗin ko baya juya su, ko riba ba sa shigo masa, zai ci su shekara 15, ya mutu ma ya bari a gada. To da haka samari mu zama masu gaskiya, mu daina son yin kuɗin wuri, ba yi da wani amfani. Baka isa ka samu abin da ya fi rabanka ba. Ko yau wani kaga ka cuta ka samu kuɗi masu yawa, ƙa'idar shine daman za ka same su. To amma Allah ya tsara maka hanya ce, akwai shortcut, akwai kuma long. Akwai hanya mai tsawo, akwai kuma gajeruwa. To ita mai tsawo ana daɗewa ana yi, amma za a kai. Bahaushe ya ce sannu ba ta hana zuwa, ko? Sai dai a daɗe ba a je ba. To amma idan mutum ya yi ratse, to zai zo da wuri, amma kuma fa zai koma. Zai koma. Kayi irin abin da Bahaushe yake cewa cin dare ɗaya kumburin ciki. Da kayi haƙuri, yau ana baka, gobe ana baka, dukiya ana ririta ta, sai kaga ka rayu tsawon rayuwa cikin mutunci, cikin sana'a, cikin rufin asiri. Amma yau tsaka sai kai sata ko tsaka sai kai yaudara, to an yadda ka ɗebi kuɗi, ko da ba za a ƙwato ba.
To amma yau duk sunanka ya ɓaci a wajen kowa, sunanka wa? Ɓarawo. To kaga su mutane sun gama maka nasu hukuncin, yanzu ba wani wanda zai yarda da kai. To yanzu shi kuma Allah zai maka nasa hukuncin, shine wannan dukiyar tunda ba halak ɗinka bace, Allah ba zai sa mata albarka ba. Sai kaga dukiyar da da ta halacce ka same ta, sai kai shekara 10 kana ci, amma yanzu wallahi da ƙyar za ta yi maka shekara ɗaya. Saboda idan masu haƙƙin ma suka tafi wajen 'yan sanda, to su 'yan sanda daman irin wannan kes ɗin suke so. Ka saci 10,000, ta tabbata ka sata? Eh. To za su san yadda za su yi su ɓamɓararwa mai kuɗin 2,000. Shi ma an ba shi 2,000, to sai ya haƙura. To amma su sun san yadda za su karɓi sauran daga hannunka. Ƙila su ma a wannan lokacin su yi yunƙuri su ɗebi su karɓi uku, ba sun baka da biyar ba? To kaka ɗauka biyar ɗin faruwa ta sha. A ƙila an sake yin kwana 2 an ɗan sallame, kuma a sake kamo ka. Kuma kai shi kenan yanzu baka da kwanciyar hankali saboda baka taki gaskiya ba. Yau ka ɓuya a waje kaza, gobe ka ɓuya a waje kaza, kuma yanzu duk mutane sun san kai macuci ne, ba za su rinka yadda da kai ba. To yanzu wannan 5,000 ɗin da ka rage ta cuta, ita fa kake ci, ita kake ci. Sannan kuma Allah ya kwashe mata albarka. Sannan masu kuɗi har yanzu ba haƙura suka yi ba, an dai karɓar musu 2,000, da an yi wata 2 su sake sa 'yan sanda su sake kama ka. A 2,000 a sake karɓa 5,000 ɗin, a sake karɓar 500. To fa da haka rayuwar za ta ƙare. Sai ka wayi gari ka samu wani mutum gidansa ne, iyalansa ne, amma bai isa ya kwana a gidan ba. Sai ƙarfe 2n dare zai shigo gida, kuma shi ba ladan ba, amma ya fi ladan sammako. Kafin a salatu ya gudu. To me zafi? Wannan illar rashin gaskiya kenan. Amma wallahi in kana da gaskiya ka baka shayin kowa, baka tsoron kowa. Wannan shine abin da da yawan samarin mu yau suka rasa, kuma ba komai abin yake ba kowa abin yake cutarwa ba face mu din yake cutarwa, mu din yake cutarwa. Duk wanda yanzu ya rabo wajen ka ya ce ai wata harkar kasuwanci, ba za ka yadda ba, tsoro kake ji. Sai ka ga mutum mai kuɗi, amma ƴan uwansa suna cikin wahala saboda ya gwada ɗaya, ya gwada biyu, sun cutarsa suke yi. Ya zai yadda da su? Ba zai yi ba. Shi kuma Allah cikin hikimarsa ya kawo muku shine a family don ku amfana. To amma ku kuma sai kuka fara cuta, to ta yaya zai saki jiki da ku? Sai kaga mutum yana da kamfani amma duk ba ƴan uwansa a ciki, sai dai ya ɗebo wasu, saboda ƴan uwansa in sun cuce shi zai sa a kama su, uwarsa za ta fashe da kuka. Yanzu saboda kuɗi, abin duniya fa hudusun fana'un. To tunda kin ce hudusun fana'un, kar ya ɗaure su. Tunda kin ce hudusun fana'un ne, kar ya ɗaure su. To shi kuma ya riƙe kuɗin sa aljihu, shi ma hudusun fana'un ne, sai ya sa kuɗin sa aljihu. Wallahi wannan shine musibar da muke ciki, ba abin da yafi wannan. Sai ka sha mamaki yau a jihar Kano, sai ka samu ɗan jihar Kano mai ƙaton kamfani, amma babu ƴan jihar Kano a kamfanin, babu ma ƴan uwansa. Babban family yake da su da ƴan uwansa da komai, amma ba zai sa su ba. Ya gwammace je ɗauko arna ya zo ya sa, saboda su sun fi mu. Ba wai cutar ce ba sa yi ba, amma ba sa yin irin ta muguntan nan tamu. Rana tsaka mutum ya je mukulli irin naka ya zo ya kwashe ma rabin kuɗi, ɗan uwanka ne yayi kaza, ba sa irin wannan. Su za su daɗe suna zaizaya, suna ɗan gaigaya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.